Batun yawa wani, akwai wani daga cikinmu ne wannan yake cewa waɗannan ayoyin yaya kake yi kana ɗauko su? Ya kake kana sanin inda suke? Kun gane abin da nake nufi? Wannan shi ba mai zargi ba ne. Munasaba ta kawo nake barin wannan. Ce yaya kake yi? To shi ma dariya ne mashi wanda ya tambaye, ban ce mashi komai ba. Kuma an bani labarin wani ya faɗi, shi yana zaune tare da na wurin, zai dariya kila yanzu bai san kila na ji ba. Cewa ayoyin da nake buɗe wayannan mahadarorin na harbi a kafa, in zai yiwu yana so ya tattaro su, ko kamar haka aka gaya min ko yana so ya tattaro su ya sa su a wuri ɗaya ga tafsirorinsu. Waɗannan ayoyin da muke bubbudewa da su, kaga sun yi kama da juna, waɗannan guda biyun sun yi kama, ina kake ɗauko su? To kaga ita tambayar a cikinta akwai ƙaddarawan cewa kila bahasi shi ma kake yi, shi yasa na tuno sun yi kama. Kun gane abin da nake nufi? Allah ya sani kuma ba muna ba alfahari ba ne cewa mu'amalanmu da shi alkur'anin ce ta sa bai mana wahala mu ɗauko ayoyin. Ta tsawon shekaru. Mutane yawanci sukan so abu ne rana ɗaya kuma da sauƙi kuma a sama na jeje da zane-zane da casual. Mutane suna da siffofin yan IMN ko da sun ce su ba yan IMN ba ne. Da babu wayoyi da za ka ba kwamfuta ba intanet. So a lokacin shi izifi 60 ɗin ne muke tafiya da shi a cikin aljihunmu kowane lokaci. Ba zai yiwu ba, kun ji abin da ce? Mustahil ka same mu babu alkur'ani izifi 60. Ba zai yiwu ba fa nake fari, me na ce? Ba zai yiwu ba ne. Alkur'anin wani lokaci bai kai tsawon wannan ba. A aljihun gaba ne, wannan zai shiga aljihun gaba? Ya shiga ko? To amma kun ga ya zobo. To shi alkur'anin bai zobo ba, lokacin ba mu bukatan tabarau. Yanzu ka bani wannan musafin ba zan karanta shi ba. Kila ko na sa glasses. Ba lokacin da baya cikin aljihun gabanmu na jallabiya ko na doguwar riga ko na shirt ko na whatever, more than fiye da shekara 40. Ba wai ku ne kuka koya mana karatun alkur'ani ba. Kun gane abin da nake nufi? Mun san shafukan, in muka buɗe shafi din mun san me yake akan shafin. Sannan idan muna karantowa muna hikaito shafukan. In za ka shiga banɗaki sai ka cire shi sai ka ajiye. In ka fito bayan da dama, in ka fito kullum dama kana da alwala, za ka maida. Sannan za ka ɗauka ka karanta. Aikin kenan. Saboda haka ba bahasi ba ne, kuna ji na ba bahasi ba ne. To kuma da yawa daga cikin waɗannan abubuwan da muke faɗi, da muke jawabai a kansu yanzu, ba wai yanzu muke ƙirƙirar su ba. Kun gane abin da nake nufi? Suna tare da mu, amma muna lokacin mu ce su bai ci bai yi ba. Muka dinga hibernating, muka dinga estivating ko? To yanzu lokacin fitowa daga hibernation da estivation ɗin sai ya yi. Sai kuma kila yanzu IMN ɗin kuma yanzu su lokacin hibernation ɗin su ya yi ko? In ba mai dan kai ba za a canza ko? Kamar an yi musanya ko?
Amma lokaci sukan manta da cewa mun fito daga hibernation nan, sukan ɗan tsokana, sai an buge masu bakuna sai su tuna cewa ce yanzu ba irin da ba ne da suke faɗin abin da suka ga dama ya masu shiru. Dama abubuwan suna nan, ma'lumat ɗin suna nan, muna ta mulahazozinmu, muna taskacewa. Kun lura? Yanzu ne lokaci ya yi, sannan zarafi ya samu, sarari ya samu. To sai ya zama abin da dama tuntuni mun riga mun shirya mashi, sai yanzu muke faɗi. Sai a ce ina ya samo wannan, ina kaza ya faru, ina kaza kaza. Yanzu in na faɗi wata magana da harshen Turanci, wani zai ɗauka kiran yau na san shi, zan bai sani ba da. Haka aya, haka sauran abubuwa. Wa rusuluna ladaihim me yaktubun, dama can. Ba fa ina nufin Allah ba ne, idanunmu suna gani, kunnuwanmu suna ji, zakatanmu suna idraki. Kun lura? Duk muna ajiyewa. Ladaihim, rusuluna ladaihim, tare da su muke rayuwa. Yaktubun, muna ajiye files mental. Yanzu muna kakkaɓo, muna ɗauko su ne sai mu kakkaɓe daidai gwargwado. Ba wai yana nufin da abin da muka taskashen mun faɗe shi duka ba. Kun gane ni? Da yan IMN da kuma mutanen mu wayanda suke su mamaki suke yi, ba wai suna zargi ba ne. Yanzu su dukansu nake magana da su. Kun gane abin da nake bari ai? Na tuna ranar wani ya ce mawai sun na magana tsakaninsu, sai ɗayan ya ce waladaina, sai suka fashe da dariya. Kaga su ma suna dariya yanzu. Dama daga kaza'in yake, daga archives ne, ba wai babu, suna nan. So a daina yin mamaki. Bayan wayannan shubohin nasu da suke fari, to kuma ba san abin da yake faruwa a cikin duniya ba. Sheikh Zakzaki, mun ga abubuwa da yawa sun faru, ba mu ga iya ta'aliki a kai ba. Mun ba ku misalan wasu aiko? Mun ba ku misalin Philistine, bai iya cewa komai a kai ba. Kudus, mun ba ku misalin Qasim Suleimani, minti 7 ko minti 9 ya bayani a kai. An lura? Mun ba ku misalin wannan ma wannan Kudus ɗin wannan shekarar da ya zo yana so ya magana akan bikin Kudus na wannan shekarar, sai ba yana magana ne akan yan Filistin ba, sai yana magana ne akan cewa mabiyan shi su yi muzahara. Kun gane ne? Su yi muzahara akan abin da ya same su, kuma mabiyan ba su yi ba fa. Amma kila sun gaya mashi sun yi, kila sun yi shawagi behind the corner, suka ɗauki hoto sai suka nuna mashi cewa gashi sun yi, saboda labarin Haɗeja ya nuna mana cewa yanzu ana gaya mashi abin da za a yi ne. Wa ya sani shawarar da aka bashi na ya naɗa wannan a matsayin amin ɗin Haɗeja nan ko ingantatta ce ko ba ingantatta ba. To kila sun ɗan yi mizaharar su ina? To sai suka zo suka nuna mashi cewa sun yi, shi kuma kila sai ya ba da labarin cewa suna nan sun yi muzaharorin da suka saba, amma dai sun ƙi su yi su 'yan uwan. Haka akan abubuwa da yawa wayanda suke da muhimmanci a wurinsu, kaman bikin tunawa da zagayowar shekarar ko ranar juyin juya hali na musulunci na Iran, ba wani abu. Kamar rasuwar Imam Khomeini, kun lura? Babu. Sun dai whitewash, sun yi ɗan jirwaye haka don su gamsar da shehi. To kuma musamman a wannan batun, na san abin da nake, duk abin da nake kawo muku yana sani akwai dalili. Musamman akan wannan batun rasuwan Imam din, to sun fito da wannan maita tasu ta faɗa da malantaka da ilimi.
Sai ka ji waninsu ya ce inda Imam Khomeini karatu kawai ya zauna yana yi, da yanzu kai baka zama dan shi'a ba. Gwagwarmaya ya yi shi yasa ga zama dan shi'a. To waye ce wajibi ne in zama dan shi'a? Akwai? Akwai wanda ya wajabta min zama dan shi'a? Abin da aka wajabta min shine me? Yin addini akan dalili. Menene wajiba kaina? Menene wajiba kaina? Yin addini akan dalili. Kun faɗi? Menene wajibi na? Wajibi na shine zama dan shi'a? Ko wajibi na shine zama dan sunna? Kaga jahilci daga bakin su? Kaga jahilci ko baka gani ba? Kaga jahilci? Ɗaya kenan. Na biyu, bai nuni ya zuwa ga yanke ƙaunarsu da karatu? Sai suna kafa hujja da Imam. Ba ya ce musu Imam ɗin bai karatu, dan saboda karatun ne yayi abin da ya yi. Kuma suna itirafi da cewa kana yin karatun kenan yanzu. Da sun ce baka san yanzu me suke itirafi da cewa kana yin karatu, amma ba karatu kawai ya kamata kai ba, ya kamata ne gwagwarmaya ta fi karatu. Ko? Wato kenan kana yin karatun ko baka yi? Su kuma ba su yi. Kai kana yin karatun, su kuma ba su da shi. Ba su yi. Amma kuma sun fi ka saboda suna gwagwarmaya. Wa ya ce ba ka yin gwagwarmaya? Tambaya ta biyu. Wane ne ya ce ba ka yin gwagwarmaya? Wane ne dan gwagwarmayan gaskiya? In ban da wanda yake darkaka wayannan 'yan bid'a, birai da aladu a cikin addini. Ku da Imam bu'dal mashriqain. Wani lokaci kuma sai ka jin wasu suna cewa lokacin da Imam ya zo ya fara, sai malamai, wai da malamai ya fi faɗa, malamai sun fi faɗa da shi, sun ba shi wahala sosai. Suna shan wahala kenan a cikin ƙasar nan ko? Suna shan wahala sosai. Kuna ba su wahala ko? Malam, kuna ba su wahala? Wai malamai su suka fi ba shi wahala. To ai ya isa ne ai ko? Ya isa ai ko bai isa ba? Suna ba da labaran da suke tsinta a kan titi. Suna baka shi kamar drama, kamar najeje. Wai sai suka ce duk wanda ya je aka kashe shi ba shahada ya yi ba, wai malaman kenan suke faɗin haka. To wai sai Imam ɗin ya biyo masu, tun da karatu suke cewa sun yi, sai ya biyo masu ta karatu. Sai ya ce shi kenan duk wanda ya yarda da ce, duk wanda an haka samu wani marji inda ke cewa idan aka mutu an yi shahada, to kana iya canza taklidinka ka komo ya zuwa wurin shi. Sai duk mutane sai suka canza taklidi, sai suka zo suna bin Imam wanda ya hukunci akan cewa an aka mutu an yi shahada. Sai marji'ai suka ga cewa mabiya ba su da su, ya ba su da mabiya. Sai marji ya waye gari ga bai da mabiya. Sai ma sai ya dawo sai ce a to yanzu in an mutu an yi shahada. Kaga yanda ijtihad yake da marji'iyya a wurinsu. Wayannan mutane ne zaka bari su dinga maka mana cikin addini? Su ne? To mun ga wannan ba wani abu tasirin da suka yi, abin da suka muhimmantar kaman rasuwar Imam. Sannan akan ababen da suke faruwa a cikin duniya a yau, kaman siyasar Najeriya da kuma al'amarin duniya kaman Ukraine.